Na ware naira biliyan 28 domin a gina katafaren sabon ofishin 'yan majalisu da kotu.
To ƙarin albashin da aka yi ma'aikata fa?
Ko gezau.
Me kace?
Ai an raba musu palliative.
Ai gwamma an baiwa mutum kyauta da a bashi haƙƙinsa.
To ai mun san me muke yi.
Babu shakka, Your Excellency. Sannan har an gama da makarantun firamare da ruwan sha ko?
Tun yaushe da naira biliyan 8, kalli yadda muka mai da makarantun mu kamar na London. Ji wannan. Yanzu kalli wannan.
A babu shakka.
Sannan mutanen karkara na shan ruwan zamzam.
Ga zaƙi ga lada.
Yanzu haka mutanen Gombe ba ruwansu da tsadar rayuwa da raɗaɗin talauci da matsalar yunwa da ya bi addabi sauran jihohin Najeriya.
Me yasa?
Saboda kaga yanzu Hausawa suka ce yaba kyauta.
Na fahimta. Tukwici.
Yasa zan kashe naira biliyan 14 domin gina sabon gidan gwamna.
Jira, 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 jira. Yanzu kana so ka ce man an ware naira biliyan 14 domin gina sabon gidan gwamnati, amma ilimi baki ɗaya naira biliyan 8 kawai aka ware masa?
Kai, Najeriya kake, ban san hauka.
Kai kaji kuma.
Waɗannan mutanen ba su ne muka baiwa taliya suka zaɓe mu ba. Sannan duk irin rashin mutunci da rashin kyautawa da za mu yi musu sai dai sai mana addu'a.
Eh.
To yaya sunana?
Inuwa.
Saboda haka dan na yi wa kaina inuwa na bar su a rana, ai ba wani abu ba ne.
Inna lillahi.